Amincin Allah ya tabbata gare ku masu sauraro, kamar yadda muka saba kawo muku sharhi kan fitattu na mata tarihin rayuwarsu. Cikin wannan sako za ku ji jagoran jam'iyyar NNPP Sanata Rabi'u Musa Kwankwaso ya haɗu da mataimakin shugaban majalisar dattawa Sanata Barau Jibrin a Abuja. Idan wannan ne farkon ka ko farkon ke shiga wannan channel, da na subscribe sannan kuma da na kararruwa domin samun shirye-shiryen mu da zarar mun ɗaura. Jagoran jam'iyyar NNPP na ƙasa Sanata Rabi'u Musa Kwankwaso ya gana da mataimakin shugaban majalisar dattawa Sanata Barau Jibrin a filin jirgin sama. Rahotanni sun nuna cewa 'yan siyasar sun haɗu ne a filin jirgin saman ƙasa da ƙasa na Nnamdi Azikiwe da ke Abuja. Legit ta tattaro bayanin lamarin a cikin wani sako da mai magana da yawun Kwankwaso Saifullahi ya wallafa a shafukansa na sada zumunta. Kwankwaso da Barau 'yan jihar Kano ne, sai dai suna jam'iyyun siyasa mabambanta, domin Barau na jam'iyyar APC yayin da Kwankwaso na jam'iyyar NNPP. Yanzu sanatan arewacin Kano shine mataimakin shugaban majalisar dattawa. Kwankwaso ya taɓa zama mataimakin shugaban majalisar wakilai a shekarar 1992. Wasu hotuna da suka bayyana sun nuna lokacin da su biyun ke musabaha cikin girmamawa da dariya, alamar mutunta juna da nuna haɗin kai duk da saɓanin siyasan. A wani lamari na daban, Jami'ar Aliko Dangote ta Wudil Kano ta bayyana shirinta na ba Kwankwaso digirin girmamawa na digirgir. Karramawar na zuwa ne a matsayin girmamawa bisa yadda Kwankwaso ya assasa jami'ar a lokacin da yake gwamnan Kano da kuma yadda ya fifita ilimi a ayyukansa. Kwankwaso ya kasance ɗaya daga cikin fitattun shugabanni da suka sadaukar da kansu wajen farfaɗo da ilimi da baiwa matasa damar karatu. Jami'ar ta bayyana cewa ya dace a karrama Kwankwaso saboda gudummawa da yake bayar wajen bunƙasa makaranta da tallafawa ɗalibai a lokacin gwamnati ta shekara 2011 zuwa 2015. Honorable Saifullahi ya wallafa a Facebook cewa jami'ar ta ce Kwankwaso jagora ne mai hangen nesa wadda ya fahimci muhimmancin ilimi ga ci gaban ƙasa. Wannan karramawa alama ce ta godiya da yabon irin ƙoƙarinsa. Jama'a da dama sun tofa albarkacinsu suna roƙon Allah Subhanahu wata'ala ya kara masa lafiya da ƙarin nasarori a rayuwa da shugabanci. Ana sa ran bikin karramawar zai samu halartar manyan baki daga sassa daban-daban a ƙasar nan. To masu sauraro, kar ku manta ku danna subscribe sannan kuma danna kararrawa domin samun shirye-shiryenmu da zarar mun ɗaura.